Guda biyu wanda Niger ta aza don a buɗe frontier kuma a dawo da alaƙa tsakanin Niger da Benin, da kuma zancen tsaro, sannan da wasu koke-koke abun dariya wanda shugaban ƙasan Ghana ya hito yana yi a jiya-jiyan nan. Abun dariya na cewa har shugabannin ƙasa yana da kyau ya zamanto cewa suna da wata hanya ta yin wani ɗan abu don 'yan ƙasa a yi dariya a tattauna. Ranar 21 na kowane wata shine ranar Father's Day, kamar ranar da ake bikin ubanni a cikin duka duniya. To, shugaban ƙasan Ghana shi ma ba laifi, an je an yaba shi, uba ne kuma shugaban ƙasa ne. Amma kukan da ya hito yana yi, ku diba wannan hoton. Sai koma baya lokacin da aka yi Mother's Day, aka yi bikin uwaye, shi kuma sai ya sa hoto da kuke gani inda akwai fleur da yawan nan, hoton da aka fleur kin da aka kawo ma matar shi ne. Amma shi kuma bawan Allah jiya nan, ku diba fleur, ga sunan kawai guda huɗu ne aka kawo aka ajiye mishi a gaban shi. Shine ya rubuta ya ce, "Wannan shine Father's Day ko?" Yana koke-koke. 'Yan ƙasa, abu ne wanda aka yi na me ake cewa wasanni tsakanin shugaba da 'yan ƙasa, kuma abu ne wallahi mutane sun je suna ta wasanni, abu ne mai kyau na sasantawa da ake yi. Sai mu yi maganan tattaunawa da ziyara mai mahimmanci ta tawagan ƙasar Nijar da suka ta yi Benin tare da jagorancin General Tumba, ministan cikin gida namu na Nijar. A bayani da suka yi bayan sun yi kwana 2 suna tattaunawa a Cotonou tare da babbar tawaga ta Nijar da tawaga tasu ta Benin kuma da ma'ilmanta na fanni daban-daban. General Tumba a cikin bayanin shi, bayan ya jinjina ma ƙoƙari da ƙasar Benin take, bayan ya tuna baya na cewa mu ƙasashe ne guda biyu wanda idan mun haɗa kanmu mun sa hannu da hannu, ƙaruwanmu ta hi maimakon wai mu je muna tahiya mu kaɗai, kowanne yana tuhuman wani, kowanne yana confrontan wani. Ya ce tare ne za a samu a kama don a ci gaba. Cikin wannan taro na kwana 2 da suka yi, sun tattauna a harkokin ba wai buɗe frontier kaɗai ba, sun tattauna da harkokin tax idan an zo an buɗe frontier an dawo da harkan kasuwanci. Amma abun da ya yi muhimmanci shine sharaɗi guda biyu wanda Niger ta sa don a buɗe frontier. Abun da ya yi muhimmanci kenan. General Tumba cikin bayanin shi ya ce Niger sharaɗi na farko shine a sa yarjejeniya ta tsaro tsakanin Niger da Benin. Wannan yarjejeniyar ta tsaro zai zamanto cewa ne Benin za ta amince, ita ma Niger za ta amince na cewa ba za su taɓa yarda ba a yi aiki da hilin wata ƙasa a cikin ƙasashen nan guda biyu da a je a kai ma wata ƙasa hari. A Hausance, idan mun koma baya lokacin da aka ce za a kawo mana yaƙi daga ECOWAS, idan kuna tuna, Benin ta bar hilinta an kawo mata jiragen ƙasar Faransa don a kawo ma Niger hari. To, yarjejeniyar da Niger ta ce yanzu a sa hannu zai zamanto cewa Niger batta da haƙƙin ta sabke wasu sojawan wata ƙasa don a kai ma Benin hari, ita ma Benin hari za ta amince, ba za ta taɓa bari ba, ba za ta taɓa ba da dama ba a yi aiki da sojawan wata ƙasa da suke zamna a ƙasanta don a kai ma Niger hari. Magana ce wannan mai matuƙar muhimmanci mai zurfi. Yarjejeniya cikinta akwai kuma na cewa ta biyu a yi transparency, ya zamanto cewa ana ba da bayanai na sirri na duka wasu sojawa da suke bakin frontier ƙasashen guda biyu. Idan Niger tana da sojawan wasu ƙasashe ko wasu kwamfani na wasu ƙasashe a kusan frontier kin Benin, to Niger dole ta faɗa ma Benin, ta faɗe su dalla-dalla, babu ɓoyewa ko ta allura ɗaya. Haka Benin, idan akwai wasu sojawa ko kuma akwai wata matattarar sojawa a kusan frontier kin Niger, ita ma Benin ya kamata ta faɗi ma Niger ba tare da ɓoye komi ba. Kenan duka abun da ake a cikin Benin a kusan Niger, dole Niger ta sani, kuma duka abun da ake a cikin Niger kusan Benin, dole Benin ta sani. Dan General Tumba ya ce dan a yi yaƙi da ta'addanci wanda bai san iyaka ba. Zancen tsaro ne, kuma tun da CNSP suka zo suka ce rashin buɗe frontier maganar tsaro ne. General Tchiani a hitawa da yawa ya yi magana na cewa akwai hilayen jirage da kwamfanyi-kwamfanyi na sojawan Faransa a cikin Benin. 'Yan Benin suna ƙara tabbatar mana da cewa garin su cike yake da sojawan Faransa. To, idan Benin ta amince ta sa hannu a wannan yarjejeniyar da sharaɗin nan guda biyu, yana nufin kenan sabon shugaban ƙasar Benin ya san hanyoyin da zai bi don ya dakatar da sojawan ƙasar Faransa su zo su kawo wata tarzoma ko su aiko wata tarzoma a Niamey. Abu ne mai mahimmanci da ya kamata mu gane na cewa tsaro ba abun wasa ba ne. Da Nijar yanzu ta je ta ajiye ma Benin wannan takardan, ta ce ga sharuɗan da mu muka ɗora.
To ta bar ma Benin ƙwallo ne, kamar ta jefa ƙwallo ne yanzu a hilin Benin. Suna jira mu 'yan Nijar mu gani mi Benin za ta ce. Shekara 3 nan da ake duka shine ake magana ka kawo mana wani tarzoma. To yanzu Benin da kansu, shugaban ƙasansu da kansu.